Ita ce Fadimatu bintu Wahabi. Da Abdullahi shi ke da wannan hasken na Annabi Muhammadu. Yana da wannan hasken, duk matar da ta gansa tana sha'awarsa. Sun neme shi ya aure su. Kowace mata tana son ya aure ta saboda wannan hasken na Annabi Muhammadu da ke cikin goshinsa. Wata rana akwai wata mata Kutailatu, saboda so da ƙauna da sha'awarsa Abdullahi, sai ta nemi magana banza da shi. Ya ce, "Kalla, har in aikata haramun da ke, to gara ma in mutu, mutuwa na ya fi sauƙi da in aikata wannan aiki." Ya zo gida ya gaya makakansa Abdulmuttalibi cewa ga abin da ake damunsa da shi. Abdulmuttalibi ya sa shi ya yi wanka, ya sa sutura kyakkyawa, ya kama hannunsa ya riƙa, suna zagayawa anguwa anguwa, gida gida, gidaje na mutane kirki, gidaje na masu asali, inda zai samu ɗiyar asali ya auren ma wannan jika nasa. Shi ne Abdullah. Har ya faɗa gidan Wahab, suka samu Aminatu bintu Wahabin, Amina diyar Wahabi, mahaifiyar Annabi Muhammadu. Aka nemi aure, aka yi aure, har aka samu cikin haihuwa na Annabi Muhammadu. Abdullah yana cewa, lamastaqarra nuru Muhammadin, yayin da hasken Annabi Muhammadu ya shiga ya zauna, fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyar Annabi Muhammadu. Basharat hal anbiya fi kulli shahari, annabawa ne suke zuwa wurin Amina suna yi mata bushara. Wa fi shahril awwal, watan farko na samun cikin Annabi Muhammadu shine watan Rajab, wannan wata mai fitowa nan gaba, watan da aka samu cikin haihuwar Annabi Muhammadu kenan. Wa fi shahril awwal, da wata na farko ya zo, ja'aha sayyidi Adamu alaihi salam, sai Annabi Adamu ya zo wa Amina, wa basharaha fi manamiha, yayi mata bishara tana bacci, bi annaha hamilat bi shafi'il muznibina yawm ziham. Amina, ina miki bishara cewa kina ɗauke da cikin mai ceton masu zunubai a ranar ta alkiyama. Wa fi shahar sani, da wata na biyu ya zo, shine watan Sha'aban, ja'aha sayyidu Shisu alaihi salam, sai ga annabin Allah shi zo wa Amina a cikin dare, wa basharaha fi manamiha, yi wa Amina bishara tana bacci, bi annaha hamilat bi durratil bahjatil anwaril mustafawiyya. Amina, ina miki bishara cewa kina ɗauke da lu'ulu'in haske wanda yake zaɓaɓɓen halittar Allah, wanda yake da shi ne Allah zai kammala halittunsa na duniya baki ɗaya da Annabi Muhammadu. Wala matan mashaharani, yayin da wata 2 suka cika cip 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 da samun cikin Annabi Muhammadu, tuwafiya waliduhu, sai mahaifi Annabi Muhammadu ya rasu. Allah ya masa rasuwa. Wa huwa raji'un min sham, yana dawowa daga ƙasar Sham. Wa qad zahaba li ziyarati ahwalihi Bani Najjar, ya je ƙasar Sham ne domin ziyarar danginsa da 'yan uwansa da ke can ƙasar Sham. Yana kan hanya sai Allah maɗaukakin sarki.